A fa saurara, jaridar La Nation ta ranar 7 ga watan Disambar wannan da muke cikinsa ta ce, kaga wannan maganar da aka yi ta bazawa a 'yan kwanukan nan ta zancen cewa wai ministan tattalin tsaron ƙasa ya ƙi da ya amsa kiran majalisar dokoki na ya ba da bayani akan halin da ake ciki na sha'anin tattalin tsaron ƙasa. Haba, magana dai wannan wadda ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokoki ya gayyaci ministan tsaron ƙasar da ya amsa kira a zauren majalisar, wadda a farkon wannan makon aka yi ta ɗan zancen cewa wai a'a, ministan na tsaron ƙasa ya ƙi amsa kiran majalisar dokoki, bai je ba, bai amsa kira ba. Jarida ta ce to ba gaskiya ba ne, ba haka aka yi ba, ga hoyan da zancen yake. Ta ce ayo ai a nan kawai wani ɗan saɓani ne aka samu na sadarwa, saboda a wannan lokacin shi ministan tsaron ƙasar yana cikin balaguran aiki a cikin ƙasa, mission, tun daga ranar 3 zuwa 5 ga watan Desambar wannan da muke cikinsa, wanda a wannan lokacin ita wannan gayyata da ɗan majalisar dokokin ya yi wa ministan tsaron ƙasar sai ta faɗo daidai lokacin da ministan tsaron ƙasar yake cikin balaguro na aiki. E ƙwarai kau, tunda ita wannan gayyatar ta faɗo daidai ranar 4 ga watan Desambar. Ta ce to a wannan lokacin ministan tsaron ƙasar yana a garin Difa gurin aiki. Daga baya ne aka samu labarin cewa a shaida man tun farko shi ministan tsaron ƙasar ya sanarwa majalisar dokokin cewa ba zai samun damar karɓa wannan kira ba, ganin cewa yana birnin Difa gurin aiki. Ta ce kenan kaga kawai a nan malam fa ministan tsaron ƙasar ba zai raba kanshi gida biyu ba a lokaci guda, a ce shine can kuma shine nan. Ta ce kenan kaga a nan maganar cewa wai ministan tsaron ƙasar ya ƙi da ya karɓi kiran majalisar dokokin ba gaskiya ba ne, kawai dai zance ne irin dai wannan na cin ƙanzan kurege. Ta ce to malam, ta ƙaƙane ma za a ce shi wannan cikakken ɗan demokaradiyya ya yi sake kuma irin hakan taukana? Ta ce ba dai ministan tsaron ƙasa ba, Alkassoum Indattou, ba shi ba. Sama da damman kuɗaɗe sefa 11 miliyar, miliyar 11, hukumar yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar, HALCIA, ta yi ƙoƙarin karɓowa a gurin jama'a, masana'antu da kamfanoni a shekarar 2021, wato akan hanyar ta ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin ƙasar Nijar. Jaridar La Nation ta ce, a farkon wannan mako ne hukumar ta HALCIA ta gabatar da wani zaman taro na bayyana sakamakon aikin da ta yi a wannan shekara. Zaman taro wanda ya samu halartar Firaminista, shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou, mambobin gwamnati, shugabannin maye-mayen ma'aikatu, masu hannu da shuni, abokan hulɗa da wakilan ƙungiyoyin fararen hula. Jaridar ta ce aiki ne wanda hukumar ta HALCIA ta yi tare da ban hannun babban ofishi wanda ke kula da ayyukan karɓar alhakin ƙasa. Kana kuma wannan aikin zai ci gaba a cikin wannan shekara mai kamawa da yadda Allah. Jarida ta ce a cewar shugaban hukumar HALCIA Mai Musa Alhaji Bashir, a shekarar 2021 tarin ƙararraki har ƙara 185 ne hukumar ta HALCIA ta samu. Ta ce a gurin bikin Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya yi jinjina ga ita hukumar ta HALCIA akan wannan jan ƙoƙarin aiki da ta yi. A nan ne ta ce Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya yi tuni da wannan muhimmiyar anniya wadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka a ranar da aka yi bikin rantsar da shi a hawa kan karagar mulkin ƙasar Nijar, wato dai a wannan fanni na yaƙi da al'amuran cin hancin da rashawa a cikin ƙasar Nijar. Wato lokacin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce a wannan ɓangare wani yaƙi da al'amarin almandahana, babakere ko wasoso, tausar dukiyar ƙasa, to ba sani ba sabo ba sassauci, ya ƙara wa ita hukumar ta HALCIA ƙarfin gwiwa da goyon baya 100% don ta gabatar da aikinta ba wasa. Jaridar La Nation ta ce ayo ai kaga nan haka hukumar 'yan sanda ta Maraɗi ta gabatar da wani gungun 'yan safarar makamai har mutum bakwai a farkon wannan mako. Jarida ta ce a ranar 8 ga watan Desambar wannan da muke cikinsa, hukumar 'yan sanda ta Maraɗi ta nuna tarin makamai waɗanda aka kama ga hannun waɗannan 'yan safara. Ta ce tarin mutane ne waɗanda hukumar ta dahe, waɗanda ke cikin gungun mutane na wani shahararren ɗan tatuba, shahararren ɗan safara wanda ke gabatar da miyagun ayyuka a cikin iyakar ƙasar Nijar da Najeriya, wato tsakanin Maraɗi da Katsina, Sakkwato zuwa Zamfara, Najeriya. Jarida ta ce a cikin kayayyakin da hukumar ta kama akwai ƙaramar bindiga pistole guda da harsasai kartusai 1,217 na bindiga AK-49 da kuma tarin kuɗaɗe har miliyan 3, a cewar jaridar. Ayo ai kaga nan Akan irin fafatakawar da gwamnatin ƙasar Nijar da masu hannu da shuni suke ta yi na fatan ganin cewa an samu ragowar yaduwar cutar coronavirus a Nijar. To haka na gani tarin maganinnika allurar rigakafi daga kamuwa daga cutar coronavirus kusan dos rabin miliyan 1 ƙasar Nijar ta samu a cikin waɗannan 'yan kwanukan. Jaridar L'Indépendant Police ta ce, ƙwarai kau haka aka, ta ce kashi-kashi har guda uku. Na farko dai maganin rigakafi samfarin Johnson and Johnson dos 495,000 ƙasar Nijar ta samu daga hannun gwamnatin ƙasar Belgium. Haka zalika Nijar ta samu wani dos har 168,000 samfarin Johnson and Johnson wanda ƙasar America ta ba da. Ga kuma samfarin AstraZeneca dos 254,400 wanda aka sayo. Ta ce a yi ƙwarai kau jama'a hasa farka daga bacci saboda hawa cutar nan ta coronavirus. Ga dai irin binciken da aka yi musamman ma ga daga ɓangaren masana, wato tun farkon watan Nuwambar wanda ya gabata ana wata samun ƙarin jama'a waɗanda ke kamuwa da wannan cuta ta corona, musamman a birnin Yamai, Agades, Zandar, Tawa da Doso. Ya malam, balantana ma dai a cikin wannan lokacin wanda yanayin hunturin sanyi ya soma bayyana a cikin wannan ƙasar. Ta ce a kaga ai zuwa tsakiyar watan Nuwambar kin wanda ya gabata sama da mutane rabin miliyan sun samu akalla ko da allurar rigakafin guda ne. Ta ce kuma an lissafa mutum 457,000 waɗanda an kammala masa allurar rigakafin. Ta ce ai kaga dan haka da masu hannu da shuni da gwamnatin ƙasar Nijar suke ta yin fafataka ta fatan ganin an samu al'ummar ƙasar Nijar ta samu ta yi allurar rigakafin daidai wayar da ake buƙata a yi. A ƙwarai kau a yana da kyau kam jama'a su ba da haɗin kai a karɓi wannan allura ta rigakafi. Ga ta nan cutar ga alama ta corona fa sai sayawa take nau'i daban-daban. Ƙara a tashi tsaye a gama da addu'a, Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. A ƙwarai kau ana ta wannan kai in ka ji nan ka ji nan waccan ƙasa ana zancen ta sake wani suna, can ka ji wata wace ce ta koma, duk da corona fa. Ka diba gani mala, idan kana kallon talabijin duk duniya baki ɗaya ne fa kana ganin kowa da babet, in taro ne da babet, a kasuwa da babet, a gari a wurin sha abinci kalaci da babet, takunkumin rufe baki da hanci, kowa ya kiyaye. Ba duk duniya ce ho jama'a, ba wai wa Nijar ba ne kaɗai, a'a. Kuma muna na kiwon lahiya a Nijar suna ta ƙoƙarin su, masu hannu da shuni abokan hulɗa partenaire su ma suna yi. Masu shekarun allura nan daga 18 shekara 18 na aihuwa zuwa sama an kawo maganin nan, ga nan gashi nan an kawo, ka je likita ka ba da kai amma kyauta ruwan Allah malam. Amma ana ta wasawasi ana ta wannan kin, wata rana sai labari. Allah ya kiyaye. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.